Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya kasance ɗaya daga cikin fitattun sarakunan Kano, kuma ya shahara fiye da yawancin sarakuna da suka gabace shi da kuma sarakunan da suka biyo bayansa. Mulkinsa ya canza tarihin Kano ta fuskar sarauta, kasuwanci, tsaro da kuma addinin Musulunci. Sarkin Kano Rumfa ya zama gagarumin sarki wanda ya kafa tubalin daular Kano a matsayin cibiyar al'adu, siyasa da kasuwanci, ba ma iya Kanon ba, har a faɗin ƙasar Hausa da kuma Afirka baki ɗaya. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shine Sarkin Kano na 20 a jerin sarakunan Kano tun daga zamanin Bagauda, Sarkin Kano na farko. Shi Sarkin Kano Rumfa ya kasance ɗan Sarkin Kano Yakubu ne. Mulkin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ɗauki tsawon shekaru 36, wato dai daga shekara ta 1463 zuwa shekara ta 1499 miladiya, wato 1463 to 1499 AD a turance. Ƙarfin mulki da inganta sarauta. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya shahara wajen gyara da inganta tsarin sarautar Kano. Ɗaya daga cikin wasu daga cikin tsare-tsaren da ya fito da su wajen inganta tsarin sarautar Kano su ne: Sarkin Kano Rumfa shine wanda ya gina fadar sarautar Kano da kuma gidan sarautar Kano, wanda har yanzu ake kiransa da Gidan Rumfa. A zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne aka fara busa wa sarki kakaki a fadar Kano. Shi ne Sarkin Kano na farko da ya fara saka takalmin gashin jimina domin nuna ƙasaitar sarauta. Haka kuma ya inganta matsayin sarautun bayi, ya kuma samar musu da mazauni a cikin fadar Kano. Shi ne ya fara riƙe tagwayen masu, wadda ta kasance alamar ikon sarautar Kano da ake ci gaba da riƙewa har zuwa yau. Bunƙasar kasuwanci. A ƙarƙashin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, Kano ta zama babbar cibiyar kasuwanci a faɗin ƙasar Hausa da ma Afirka baki ɗaya. 'Yan kasuwa daga yankin Morocco, Tunis, Libya da Misira sun riƙa zuwa Kano domin yin ciniki. Haka kuma Kano ta zama babbar cibiyar kasuwanci ta cinikayyar Sahara, wato abin da ake kira Trans-Saharan Trade a turance, ciniki wanda ya kasance tsakanin yankin Afirka ta Arewa zuwa yankin Afirka ta Yamma, wato dai tsakanin baƙaƙen fata na ƙasar yammacin Afirka kamar ƙasar Hausa da kuma Larabawan arewacin Afirka kamar irin su Morocco, Tunis da Libya. Domin ƙarfafa harkar cinikayya da kasuwanci, Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya gina kasuwar Kurmi, wadda ta zama cibiyar kasuwanci a wannan lokaci mai daraja sosai, kuma har zuwa yau tana ci gaba da kasancewa kasuwa mai tarihi da kuma kasuwa da Kanawa suke alfahari da ita. Bunƙasar mulki da addinin Musulunci. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ƙarfafi mulkin Kano ta hanyar amfani da tsarin shari'ar Musulunci da kuma salon mulki na yankin Gabas, wato ƙasashen Larabawa. A lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne Sheikh Abdulkarim Almagili, wani fitaccen malamin Musulunci, ya zo daga arewacin Afirka ya iso Kano. Sheikh Almagili ya koyar da ilimin Musulunci a Kano, ya kuma rubuta wa Sarkin Kano Rumfa risala kan yadda ya kamata sarki ya gudanar da mulki bisa tsarin shari'a ta Musulunci. Wannan ya taimaka wajen kafa kyakkyawan tsarin mulki a Kano. Haka kuma Sheikh Almagili ya ba Sarkin Kano wasu shawarwari wanda suka ƙara ba sarautar Kano kwarjini. A wannan shawarwarin da Sheikh Almagili ya ba sarki shine cewar sarki ya dinga zama a kan karaga ba tare da motsi ba, musamman a lokacin da yake gabatar da shari'a a cikin fadarsa. Haka kuma sarki ya dinga rufe bakinsa da amawali da rawani lokacin da yake sauraron jawabai da ƙorarrafi a cikin fadarsa. Haka kuma sarki ya kasance mai rashin yawan magana. Duk waɗannan kuma sun kasance wasu al'adu da ɗabi'un sarautar Kano wanda duk wani sarki wanda ya hau gadon sarautar Kano har zuwa yau yake amfani da su. Hakan kuma ya ba sarautar Kano kima da kwarjini. Bayan da Sheikh Almagili zai bar Kano zuwa Makka, sai ya bar 'ya'yansa guda uku, ciki babbansu shine Sidi Fari. Daga wannan Sidi Farin ne ma aka samo sarautar Sharifai a Kano.
Kuma tun daga wannan lokaci Sharifai suke da wakilci a fadar Kano, wato ta Sarkin Sharifan Kano, wanda ya kasance ɗan cikin fada kuma ɗan fadar masarautar Kano, wanda yake da gurbin zama duk yayin zama cikin fadar Kano. Bunƙasar tsaro. Domin kyautata tsaro da bunƙasar birnin Kano, Sarkin Kano Rumfa ya ƙara faɗaɗa badalar Kano, wato ganuwa wadda ta katange birnin Kano, ya kuma samar da sabbin ƙofofi a Kano kamar Ƙofar Ɗan Agundi, Ƙofar Dogo wadda ake kira Ƙofar Na'isa a yanzu, Ƙofar Mata da kuma Ƙofar Nasarawa. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya yi yaƙe-yaƙe da ƙasashe maƙwabta, musamman Katsina. A wannan lokutai ne ma na yaƙe-yaƙe domin kare martabar Kano, Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya fito da tsarin dawakin zage, inda ake sauya doki idan na farko ya gaji a fagen yaƙi. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya rasu bayan ya mulki Kano tsawon shekaru 36. Bayan rasuwarsa ya bar Kano cikin daraja, ƙarfi da tasiri a faɗin ƙasar Hausa, ko mu ce ma Afirka baki ɗaya. Har zuwa yau ana kallon Sarki Rumfa a matsayin ɗaya daga cikin shahararrun sarakuna da ƙasar Hausa ta taɓa samarwa. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ba wai kawai sarki ba ne, amma sarki ne mai kafa al'adu, kasuwanci da ci gaban addini. Mulkinsa ya zama tubalin da sauran sarakunan Kano suka ci gaba da ginawa a kai. Tarihinsa yana nuna haɗin gwiwar sarauta da addini wajen inganta al'umma. To, wannan shine bayani akan tarihin mulkin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, sarki na 20 a jerin sarakunan Kano.